Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da wannan gidan talabijin na al'umma da ke nan kusa kan kawo muku a kowane mako, inda muka gayyato masana akan fannin kiwon lafiya domin su mana bayani akan abubuwan da suka shafi lafiyar bil'adama. Kamar dai kullum, likitan mu na wannan shirin shine Dr. Ibrahim, Dr.
Bashir.
Bashir Ibrahim Nagongo, wanda likita ne a asibitin ƙwararru ta gwamnatin tarayya, wato FMC da ke nan Gusau, kuma shine shugaban a cibiyar kiwon lafiya ta Nagongo Clinic da ke nan Sabon Gari a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara. To likita, zan ce barka zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah.
Masu yan uwa masu sauraron mu.
Masha Allah. To masu kallon mu, da yake ranar 5 ga watan 5 a wani shekara ta 2023, a sashen lafiya na Majalisar Duniya ya keɓe domin a ranar wanke hannuwa ta duniya, shine kira hand wash a turance. Kuma ko shekara an keɓe wannan ranar a daidai wannan lokaci din na 5 ga watan 5 na kowace shekara. To bana ma an keɓe wannan ranar domin a yin wannan shiri na wanke hannuwa ga al'umma, wanda hakan ya sa muka gayyato shi Dr. Bashir Ibrahim Nagongo domin shi ma masu kallon mu da sauran mu bayani akan ita wannan ranar da kuma ainihin muhimmancin ta da sauran abubuwa da za su bijiro a cikin wannan shirin. Don haka gabanin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
To madalla. To dakta, barka zuwa dai hawa yau.
Yawwa, ina godiya, salamu alaikum.
Masha Allah. To kuma duk da ni wa masu kallon mu tambihi, shine ranar 5 ga watan 5 na kowace shekara a hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ko in ce sashen kiwon lafiya, WHO, takan keɓe wannan ranar domin wannan shiri na wanke hannuwa na duniya.
WHO. Gaskiya ne. Wato duk wata rana da ka ga ƙungiya ta kula da lafiya ta duniya, wato World Health Organization, ta keɓe, to tabbas wannan rana an tabbatar da tana da muhimmanci ƙwarai.
Shi za su me muhimmancin ta?
Suka keɓe muhimmancin ne a ranar 5 ga watan Mai a wannan shekara, kowace shekara akan yi Watan Mayu, watan Mayu.
Watan Mayu da Hausa ko?
Wato ainihin maudu'in shine ranar tsaftace hannu na duniya. Idan aka ce hand washing, wato ranar wanke hannu, shi ma yana da nashi keɓaɓɓen rana wanda October ne aka ba da musamman na wanke hannu. To amma in ka ce hand hygiene, muna nufin tsaftace hannu ta wani ɓangare daban, wata rana da ruwa da sabulu, wata rana ku da wannan sinadarin da ake ce ma sanitizer wanda za ka ɗiga ka share hannu. To sai suka gama su suka ce to World Hygiene Day.
Day.
Abunda wato yana da nasaba da tarihi mai ɗimbin yawa, wanda tun a 1818 wani ƙwararren likita na ɓangaren mata da aka ce ma Ignac. Ignac ɗin ga ɗan ƙasar Hungary ne. Hungary kuma ƙasa ce ta nake jin can wajejen Europe.
Europe, eh.
In ban yi kuskure ba. To shi wannan Ignac ɗin abin da ya fara lura shi ne idan suka ɗan yi tiyata suka keɓance mata cikin ɗakuna, sai su ga da cewa nan take a'a sun samu ƙwayoyin cuta a nan inda sun yi aiki. Wasu sai su mutu. Sai ya zauna yana ta tunanin to me ke kawo wannan mutuwar. Sai ya ce to bari in yi wani abu guda. Sai in riƙa sa likitocin ga su riƙa wanke hannunsu da wannan sinadari. Sai ya samu wasu ruwa da aka ce ma lime water. Sai ya sa wani sinadari chlorine ciki. Sai ana ce musu chlorinated water, wato ruwa mai ƙunshe da sinadarin chlorine.
Chlorine.
Sai ya ce ma likitocin duk wanda zai shiga ya yi tiyata ko ya taɓa mace mai ciki, to ya zo ya wanke hannu ne, ba iya tsaftace hannuwa ne da wannan, sannan kuma in ya ƙare ya ƙara wanke hannu ne da wannan.
A'a, sai ya ga da cewa in mace 20 ne aka kwantar, sai ya ga da cewa da kamar bakwai suna mutuwa, sai aka dawo aka samu biyu kawai ke mutuwa. Har ya zamanto da cewa akwai makon da ya wuce gaba ɗaya ba a samu mutuwar mace ba ko guda. To nan ya samo nasaba na cewa ashe hannun nan da ke taɓa wa'annan na'urorin na tiyata da kuma taɓa mara lahiya suna ɗaukar ƙwayoyin cuta suna sawa wurin aikin tiyata ɗin ko kuma taɓa mara lahiya. To daga nan ne abun ya fara asali. To daga nan ne kuma sai su kuma America a shekarar 1980 sai suka ce to bari mu ɗauko tarihi mu mu sa shi yanzu ga zamani mu gani zai taimaka wurin ingancin lafiyar wanda aka kwantar da shi mai kiwon shi. To aka yi ta yi dai ana ta yi. To sai 2009 lokacin ne ita wannan ƙungiya ta WHO ta ce to ba saboda muhimmanci da muka gani na cewa mace-mace na ragewa akan dalilin tsafta hannu kawai, to mu bashi rana. To ka ji tarihin wannan rana ɗin, abin da ya sa aka cewa kowane 5 ga watan Mayu na kowace shekara ana yin wannan rana ta tsafta hannu.
To Dr. Bashir, in har zan fahimci ka, muhimmanci ita wannan rana shine waton jawo hankalin likitoci.
Yawwa.
Musamman masu yin tiyata da zan tsaftace hannuwansu gabanin shiga Da kuma jami'an kiwon lafiya.
da kuma nurses.
Gudun kada a je da wata cuta ko ƙwayar cuta wajen ɗakin tiyata ko?
Kwarai.
Shi muhimmancin wannan rana ɗin.
Shi an muhimmancin wannan rana kuma ba ma kawai tiyata ba. Ai akan kawo waɗanda suka yi haɗari.
Eh, ƙwarai.
Akan kawo kuma wasu waɗanda dai ga sunan suna cikin wani hali.
Ƙwarai, na rashin lafiya.
Ko kuma a kawo wani ya faɗa rami ko kuma wurin ƙwallo ya faɗi ko kuma ya ƙurzuni da sauransu. To su ma waɗanda za su kula da irin waɗannan mutanen sun shiga cikin tsafta hannun da ake magana. To idan aka yi magana tsaftace hannu, sai aka ce ya kasu kashi biyu.
Kamar shi, kamar kai wannan shi tsaftace hannu, menene muhimmancin shi?
Muhimmancin shi shine wanga hannun da kaka gani guda biyu. Wato akwai halittun ƙwayoyi waɗanda baka gani da ido. Yau da idon muna ganin miliyoya da tiriliyoya na ƙwayoyin cuta da ke faɗawa ga hannun nan. Ko da ko baka taɓa komi ba, in ka hita waje ka saki hannunka kana tahiya, iska ya bugo, suna nan suna ta lallaƙewa. To in ka je baka saba da wanke hannu ba, daga zuwanka sai ka soka hannun cikin tuwonka ka kama ci. To kana aika tuwon da miyar da waɗannan ƙwayoyin cuta.
Subhanallah.
So abin da ke taimakon mutane, garkuwar jikinka idan tana da ƙwari. Garkuwar jiki sojoji ne waɗanda ana ce musu white blood cells da wasu abubuwa, sai su yaƙi wannan cutar.
Shi ne antibody kenan ko?
Eh, sai a kashe su. In an kashe su baka sani. Sun riga sun mutu, amma ka ɗauki ƙwayar cutar. To inda matsalar take, idan ya zamanto baka da lahiya, kamar mai ɗauke da cutar sida ko diabetes ko kuma wani abu mai saukar da garkuwar jiki, to shi wannan kana tsaka kana sa abun nan ga bakinka, ba za a jima ba zai yi tasiri, ka zo da zazzaɓi da sauransu.
Subhanallah.
To muhimmancin tsafta hannun kenan. Amma kuma su ƙwayoyin cutar ba duka cutarwa suka yi ba. Sai muka kasa ƙwayoyin cutar kala biyu. Sai muka ce da mara cutarwa da masu cutarwa. Mara cutarwa ana ce musu kamar dai ƙwayoyin cuta mara cutarwa. Su kuma waɗannan sai aka ce musu pathogens. Wato pathogens waɗanda su ne in sun ka shiga sai su yi maka lahani a cikin jiki. Akwai masu iya yin tasiri ba tare da iskan oxygen ba. Wato akwai kuma masu iya tasiri sai da iskan oxygen. Sannan akwai gram negative, akwai gram positive. Wayanga ƙwayoyin cuta idan suka sauka ga hannu, sai aka kawo patient da sauri cikin asibiti. Wurin matsa maka da 'yan uwa za su yi da cewa ba kai komi ba, ga patient nan mun aje kuma kaza kaza, sai ka je kawai ka afka mai da hannuwa, ka gyara mai kwanciya, ka tallaba kai ne wanda yana da gashi, kuma gashi ƙwayoyin cuta na laƙewa. To kana haka nan kuma sai ka ɗauko cannula, wato wannan allurar da aka sawa ta nan.
Allurar da aka sawa ta
Kana sawa kuma duk babu abubuwa da, to shi idan ya zo da cuta, in laƙe take ga gashin kai ne, in ga fatar jiki ne take, yin wannan da rashin sa hannu, sa wannan safa hannun, to kamar kana cewa bari ni abun da aggaran matsayin ƙwayar cuta in sa ma shi kuma abun da aggare ya bani.
Wato an ƙara
To, amma idan ya zo ya kwantar da hankalin shi ya ce, "Jama'a, to da Allah ku yi haƙuri, ɗan kai da yaro cikin su je ka sayo safa. Da Allah ku yi haƙuri." Yana ma iya wurin sayo safa yana musu bayanin muhimmancin sa safa hannun. To da ya zo bayan ya tsaftace hannu ne ya wanke, Ko kuma in babu lokacin wankewa, ya ɗiga wannan sinadari da ake ce ma sanitizer, ya maza ya goge, ya yi disinfecting ɗin abun da aka hannu na, sai ya sa safa. To nan idan ya kusgune wannan makariya ce tsakanin shi da wannan abun da ya taɓa ɗin. So ka ganin lahiya lau, sai ya zo ya yi wannan aikin yadda ya kamata. Sannan kuma wannan abu biyu ɗin, wato sanitizer da wanke hannu, akwai inda ya kamata shi likita da ma'aikatan lafiya su yi amfani su ga ina. Yanzu tambayar da za su musu, to wanne ne za ni amfani idan an kawo patient haka kawai? Sanitizer zan sa in goge, ko sai na ruga na je na wanke hannuna in dawo da sauransu?
Ko ya kai sa glove haka nan in sa?
Eh, kana iya sa glove ɗin haka nan. To bayani shine cewa aka yi idan hannunka ya riga wurin riƙa patient ɗin, don wata rana wani ana iya kawo shi yana da ƙiba ƙwarai, to sai kai kanka ka ruga cikin yan uwan ka taimaka wurin tattalo shi. To shikenan, wurin tattalo shi sai hannunka yatsa baka sani ba sai ya taɓa wani ciwo nashi, sai jini ka gani, ko kuma majina na hitan mashi wurin karkata kai ne sai ya lakaci hannunka.
Ko miya wani wakila.
To nan ne aka ce ba wanke hannu za ka yi ba. Nan ne aka ce ba sanitizer za ka yi amfani da ita ba, saboda sanitizer ba ta wanke dauɗa da sauransu, saboda wannan dauɗar da jini da wannan abun da ya zo ya taɓa hannunka, an ɗaukai wani abu mai kauri wanda sanitizer ba ta iya kurɗawa ciki. Sai kai maza maza ka wanke hannunka ya bushe. Kuma bushewar shi ba wai ka sa baki ba kana hura hannu ya bushe, shi ma huro wani abu ne. In akwai tawul tsaftatacce sargahi, sai ka ɗan daddawa haka tsaftataccen tawul, sai kai maza maza ka sa safa.
Kamar kuma wajen wanke hannu zaka yi da omo ko sabulu ko da ya kai ruwa sun isa?
A'a, ko kusa baka amfani da omo. Sai dai ka abin da an ka ce wurin wanke hannun, akwai abin da an ka ce ma running water. Running water shine ruwan da ke gudu wurin hannunka. Abun ya kasu kashi biyu: ko dai famfo ne an ka buɗe ma, ko kuma wani ne ya haka da kohi ya ɗaga shi sama, sai ya yi kamar honhon. To shi aka ce ma running water. Ba ka zo ba daga zuwanka ka ɗauki sabulu ka goga, sai ka afka hannunka cikin bokiti da ruwa nan wa'anda an ka tara. Ba running water ba ne. Sannan kuma an fi son a yi shi wuri ruhwahhe, wanda inda honho kana wankewa iyakar burtso shi, burtsowa hannun abin da kaka wankewa cikin wannan sink ɗin.
Wannan kutarin ne.
Eh, kakka zo, "Okay, ku jira ni," sai ka ce zuba ma, yana zuba ma, yana baltsi, yana taɓa wa'annan yan uwan, kai yana watso maka. To splitting ɗin abba a so. To shine wannan ɓangaren wanke hannu. Shi ko sanitizer, idan babu duk wa'annan, kana sauri, kamar zaki kamar nurse ce za ta yi medication, tana son ta riƙa biyawa ga gadon kowane mara lahiya tana ba shi magani. Ita wannan an yadda ta matsa sanitizer, ta maza ta wanke hannun ta, ta goge. Za ka lura da ka shafa shi zai yi subliming. Abinda aka ce ma subliming, iska zai ɗauke shi ya tahi. To wa'anga ɓangarora ne na daban-daban na tsaftace hannu ga ɓangaren kiwon lahiya. Sannan masu surgery, wayanda za su shiga su yi hiɗa, yala Allah hiɗa CS ce ta cire mace, ko cire ɗiɗɗili ne, ko kuma appendix, ko dai kalan kowace hiɗa, su abinda an ka sani hand washing za su yi. Hand washing kuma kala hand washing ɗin shi ana ce mai scrubbing. Scrubbing muhim, wato akwai hanyoyi daban-daban na scrubbing. Na farko dai dole ruwan suna zuba. Sannan ruwan in ka sa su ga sabulu hannunka, in ka murza ka murza, ka riƙe babban yatsan ka ka murza shi, ka riƙe shi kuma wanga hannun ya riƙe wanga babban yatsan ya murza, sannan ka cuɗa ka cuɗa sosai ya wadata. Sannan sai ka zo ruwan na honho na zuba, kana yi kana haka, kana yi kana juya hannu yana wankewa, kana yi kana haka, sannan ka sake dawowa kuma ka murza ka murza, sannan ka yi haka nan. Sai tawul na nan laƙe duk cikin wani ɗan ɗaki ne wanda an ka keɓe, tawul na nan, sai ka goge hannunka, sannan sai ka ɗaga hannun sama. Har cewa an kai ka ɗaga hannun sama, ga ka dawo za ka shiga tiyata bayan ka wanke hannu, ka yi da shi haka ko ka yi da shi haka.
Sai dai sama.
Eh, sai dai ka yi sama.
To don me?
Eh, to akwai abin da yasa, saboda in ka yi sama da shi ana kyautata zaton ƙwayoyin cutar da za su sauka, ka san taka tsantsanci aka yi, ba za su iske ka ba sama fiye da in yana sunkuye ƙasa. Sai ka yi wurin teburin tiyata. Can kana wurin teburin tiyata, ba wai ka je teburin tiyata directly ba, akwai wani mai jiran ka, akwai scrub nan, akwai abun ga wata riga da za ka sa da sau, duk hannunka yana haka. Nan wurin sai ka fara sa safa. Kuma abun sha'awa shine in ka ga yadda aka sa safar, taka tsantsan aka yi, ka ɗauki guda kasa, baka yadda Hannun naka ya ƙara ɗauka guda, sai dai shi wanda ka sa ma safar Ya ɗauko shi ka sa.
Ka ɗauko shi.
Duka in ma duk ta ɓaci, ƙwayoyin ga da ba a gani ya taɓa ka har lokacin da ka wanke hannun, to nan wurin safar bari a yi ƙoƙarin Eh, gaggwar kila ana tunanin ta taɓa daga iska, bari a yi kiyaye a sa.
Kiyayewa.
To kaga kenan idan mutum ya samu infection bayan an yi aiki, sai dai wani nuhi na Allah wanda ba yadda za ka yi, amma kaga hanyoyin da an ka bi na ɓangaren tiyata kenan.
Kamar ga yanzu jan dokta, akwai abin da kira spirit. Shi idan mutum bai samu sanitizer ba, spirit ya wanke hannu.
Eh, wannan gada kenan. Ai akwai lokacin da sanitizer, in banda lokacin da COVID-19, wato cutar me aka ce mashi, makogwaro.
Eh, cuta abin ga
wadda ta yi kashe-kashe, COVID-19 dai duk an ka ce duk ba Hausa sun san abin da muka nuni. Shi wannan abun da bai yi suna ba. Akwai sanitizers ɗin amma ba wanda ya damu, ga sunan birjik cikin ɗakunan magani, ba wanda ya damu. To amma hitowar sanitizer ɗin sai kamar ta jaye spirit.
Don na da allura sai an goga shi.
Eh, sai an goga shi da sauransu.
Shi ma dai shi ƙwayar cuta.
Har yanzu spirit aka gogawa, ba a goga sanitizer in za a yi allura.
Masha
Eh, muhimmancin shi wannan sanitizer daban, shi kuma spirit daban, amma dukkansu suna disinfection ne. Abinda ake ce ma disinfecting, Wato korar da kowace irin ƙwayar cuta da za ta laƙe ga hannunka.
Korar da.
Aka ce kuma saboda wankin hannu da tsaftace hannu an ceci yara fiye da miliyon 1.8 daga mutuwa a ƙasar Amerika saboda wannan tsaftacewar na hannu a shekara guda.
Shekara guda.
Wanda in ba a yi haka nan ba, da ba a yi wannan tsaftace, an yi ƙididdigar cewa kwatankwacin haka sukan mutu a dalilin aika musu wata cuta wadda ba su ji ba, ba su gani ba. Sannan kuma muhimmancin tsaftace hannu, idan ka baka tsaftace hannun ba matsayin likita ko kuma ke unguwar zoma ko kuma wani abu, akwai abin da ake ce ma antibiotic resistance. Ƙwayoyin cuta akwai waɗanda a bijirarri, yadda ka san ƙwayar cutar da ke kawo malaria ta bijire ma chloroquine, ta bijire ma saura waɗanda mun ka sani da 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 lokacin. Yanzu kaga ACT aka amfani da su ba don kun bi saboda bijirewar da sun kai. To har yanzu akwai ƙwayoyin cuta waɗanda ba su jin antibiotic, sai su bijire mai. To kaga wurin tsaftace hannu ka bi ta matakai da sauransu wanda an ka ce a bi, to ko su ba za ka samu mara lahiya ba. Don in ka samai su, in kamar a ce yana buƙatar ciprofloxacin, sai aka ba a dace ba an ka tura mai ƙwayar da ko kuma ƙwayar da ta kawo mai wannan gyambon ko wani abu ta bijire ma ciprofloxacin, to ya za ka yi? Ka bashi da ciwon shi kenan. To amma wurin tsaftace hannu, ka wanke hannun ko kuma ka sa sanitizer ka goge, ba abin da zai kai wannan ƙwayar cutar, ballantana har a mai maganin da zai bijire. Sannan na biyu, mu koma ɗakin haihuwa.
Kamar sunan kamar nan dokta ya ce bijirewa. Wani nufin idan kai an haɗa wannan ba zai maka tasiri ba ko?
Kamar
Don shi mai kallon mu da sauran mu ya san abin da kake bijirewa.
Bari in yi hausance yadda Bahaushe zai gane. Kai ne in ka biyo ta ƙofar ga wani na nan laɓe da bokitin ruwa, sai ya watsa maka. Da ya watsa ma sai ka ji ka laɓe. Da ya watsa ma sai ka ji ka laɓe, sai an ka kai wani mataki wanda ko ya watsa ma sai dai ka yi haka da hannunka, amma ba inda za ka laɓe. Wato ka ce oho dai. In bokiti 10 zai sa maka sai ka girgije ka tafi. To haka ƙwayar cutar ka yi. Sai ta yi tsayin ta nan wurin.
Shan magani dai bai kau da ita.
Eh, Tana nan. To idan ta samu bijirewa akwai haɗarin gaske. Shi yasa masu HIV ka mutuwa, shi yasa masu TB, saboda bijirewa
Magani.
Maganin abun ga. Shi yasa kaga magungunan HIV an yi su kala kala, first line, second line, third line. In wanga ya bijiri, yi amfani da wanga. In wanga ya bijiri, to haɗa combination ɗin wanga da wanga, ai ba za su bijire ba. Tunda inda bancin bijirewa ma da ƙwayar HIV ta kai, da yanzu tuntuni an kai ƙarshen ta. To mutating ɗin da ta kai, ta rikida daga A zuwa B, daga B zuwa Z, ba ta tsayawa ta bi wannan layin. To wannan bijirewa da sauransu da magunguna da wa'annan ƙwayoyin cutar su ne adda haɗarin gaske.
Masha Allah.
Eh.
To masu kallon mu, kada dai a shagala, kuma tare da wato shirin kula da lafiya, inda kuma a yau ma tare da Dr. Bashir Ibrahim, likita a asibitin ƙwararru da ke nan Gusau, kuma shugaban wato cibiyar kiwon lafiya ta Nagongo da ke samun a nan garin Gusau. Don haka kuma tare da shi a daidai wannan lokaci. To Dokta, Haihuwa shi ne ai.
Mu koma ɗakin haihuwa. Ɗakin haihuwa yana daga cikin ɗakunan da suke buƙatar kulawa da hand hygiene. Ko me yasa? Mace ce an kawo ta haihuwa. Abinda likita zai fara yi first bayan an yi wa'annan rubuce-rubucen shine zai sa mata hannu ko za ta sa mata hannu. To ka gani hannunka can za ya je ƙasa gare ta saboda ka gane wuyan mahaifar ya ta buɗe.
Shin naƙuda ce ko ba naƙuda ba ce? To kaga nan wurin tun nan ya kamata ka san da cewa hannayen ga da za ka sa sai ka tsaftace su. Now idan wankewa ne kana iya ka wanke, in kuma sanitizer din ne a available, ya kamata ka sa shi kafin ka sa safa. Bayan ka gama, bayan wannan akwai wasu na'urori wanda in mace ta kasa haihuwa akan taimaka da wannan na'urorin, kamar abin da ake ce ma vacuum. Wani abu ne wanda za a sa ga ƙeyar yaron, shi ga kan shi ya hito amma ya ƙi ya hita, maybe saboda ita uwar tana da cutar sikila, ba ta da ƙarfi da za ta turo, ko kuma ta yi naƙuda ta daɗe, asibitota sun mata kaza, sun Ta galabaita.
Ta galabaita.
Shi yasa muka sa ana yi musu tea mai kauri ko a kawo wani abu wanda adda glucose yadda za su samu ɗan ƙarfin turowa, wato maternal effort ake ce mashi. To wannan vacuum ɗin idan ta yi ta yi ta kasa, wato prolonged second stage aka mihi, sai ka sa shi ga ƙeyar yaron.
Kamar wata hula ce ta roba wadda Kan yaro.
Eh, ta roba. Yawwa, kuma akwai inda aka sa shi, don ba ko ina za ka kiho wannan abun gaɓin ba. Sai a yi ta yin wani honho, tana nan tare da wani honho wannan hullar. Ka soka shi ga wannan injin din. Shi na baya gare ka assistant yana nan yana pumping. Bayan kasa, to ƙarhin wannan pumping ɗin da ya kai zai saki wata pressure nan, sai ka jawo ɗanɗan. To wannan vacuum ɗin kafin ka taɓa shi, ko kuma wata na'ura da ake ce ba forceps, shi wannan haka yake kamar lauje yake yi. Za ka sa su hannu biyu ne, akwai dai matakai.
Kamar ko yawa haka.
Eh, akwai matakai ta inda za ka yi amfani da wannan forceps, akwai inda za ka yi amfani da wannan vacuum ɗin da sauransu. Kuma suna da advantage, wato suna da abubuwa mai kyau wanda zai taimaka wurin haihuwa, sannan suna da abubuwa mara kyau wurin haihuwa. Kamar wannan ƙarhe ne ai, in baka kware ba ka sa shi ai yana iya yanke kunnen yaro ko kuma wani abu ya faru. Yawa, ka san ko an ba uwa yaro da yankakken kunne, to abu ba ya ba. To kaga wannan na'urorin wuri ne inda ƙwayar cuta ka son sauka. So in ka ƙi tsaftace su kuma ka ƙi tsaftace hannunka, ka sa shi cikin jikinta, sannan ga yaro, so ka tura mai, ka tura mata. So shi yasa kuma labor room ana intermingling da jini, wato ana yawo da jini, an ɗauko za a ƙara ma wata, to ka ɗauki jikkat haka da hannu, sannan kuma kai ne zaka je ba tare da ka wanke hannun nan ba, sai ka ɗauki wani glove ka sa. Kuma glove shi wannan safar tana da wani abu, tana iya kuma hudewa. To in ta hudewa baka sani ba, ko da kaka jawowa ko wurin tiyata ko glove nawa ka sa, wukar tiyata ba da cikin kuskure tana iya ɗan yanka hannun, ta yanka saman glove ɗin.
Saboda kaihinta.
Kuma ba ka sani sai ka ƙara tiyata ka yi haka, sai ka ga ah, to duk saho ga da nissa ta hannu biyu duk gashi gashi ya yanka. Sai ka fara tunani tunani, kana ta kalmar shahada, bari in waga HIV gare ta ko menene da sauransu. To kaga duk gujin wa'annan shi yasa aka son a riƙa tsaftace hannuwa da makamantansu. Ba mu bar masu sa haƙori ba, dental department su ma suna da muhimmancin su san tsafta hannu yadda yake da muhimmanci. Akwai na'urorin da sai ka buɗe bakin mutum, ka soka hannunka, ka ɗaga hauren, ka yi mi, to dan su dai dentist da sauransu sun san yadda suka yi. To su ma suna buƙatar kulawa da hand hygiene. To dukkan su aka tattara, sai ƙungiyar lafiya ta ce to saboda bunƙasa ingancin kulawa da marar lahiya da kuma kulawa da lahiyar mai ba da lahiya ɗin, shi likitan ko nurse kowa kowa, to bari mu ci gaba da faɗakarwa kowace shekara akan muhimmancin tsaftace hannun gada kake gani. To shi yasa an ka ce World Hand Hygiene Day na irin wa'in faɗakarwa da muka yi. Wasu kuma za ka ga sun ɗauki poster poster suna yawo cikin gari suna "Sanitize your hand", wato wanke hannunka ko kuma "Clean your hands". Ana ɗaga posters, su kuma tasu ɓangare ne na ilmantar da mutane a abun gani aka ce mashi muhimmanci tsaftace hannu. Wasu kuma za su zo har makarantu ana quiz. Abun da aka nuni da quiz, me aka ce mashi, muhawara tsakanin ɗalibai.
Ɗalibi, eh.
Eh, to su ma hanya ce waɗanda suka zo kallo sai ce, "Ok, ashe haka tsaftace hannu yake da muhimmanci." To kaga su nasu ɓangare kenan. Wasu kuma drama za su yi cikin tiyata.
Wasan kwaikwayo haka.
Eh, wasan kwaikwayo. Sai kaga an nuna muhimmancin, kila wani kuskure zai yi na rashin tsaftace hannu, a ga wani abu ya faru. To kaga nan ma faɗakar. To haka ake ta yi kowace shekara. Ƙungiyoyi wasu su yi posters, wasu suna ba da labari, wasu kuma su zo nan kamar kawahin labarai kamar yadda nake faɗawa, don duk taimakawa wurin tabbatar da cewa hannu an tsaftace shi kahin kuma bayan an ga patient.
To Dr. Bashir, Duk wannan da ka bayyana na yaƙi abubuwa da kuma nuna mutane muhimmancin wannan tsaftace hannu ɗin. Idan ka duba, ba sani ko akwai wani yunƙuri ko shiri da ita hukumar kiwon lafiya ita WHO ta yi ko kuma likitoci, kamar matan na karkara irin guzman na cikin daji wanda ka karɓi haihuwa, wanda ga babu wani gula, babu wani sanitizer, babu wani abu na wanke hannu, kuma su ya kuke da su, wani matakin ku ɗauka ganin cewa kun jawo su kuma kun ƙara fahimtar da su?
Wannan shine matakin da ka gani muna yi nan. Amma likitance can ƙungiyoyi da sauransu, mu dai Federal Medical Center asibitin mu, na ga mutane riƙe da wannan poster ɗin suna yawatawa ciki, suna gwaggwadawa likitoci. Amma na karkara ban ji an ce an ɗauki mota guda ta masu kiwon lafiya sun je suna shela suna faɗi ba da sauransu. Kuma ko ba haka ba ma, wa'inda an ka ba wannan muradin yin haka, akwai wasu abubuwan da ake ce ma NGO, masu zaman kansu, ƙungiyoyi masu zaman kansu, su ya kamata a ce suna bi karkara da izinin gwamnati suna faɗakarwa. Ita ma gwamnati ɗin ya kamata ta shiga ciki na yin ko dai kwamiti na ƙwararru ko kuma waɗanda sun ka san yadda ake faɗakarwa, saboda mutumin da ke karkara har yanzu gare shi. Wani ne ina program wani wuri ya kira waya ya ce, to wayannan masu nomawa wayanda ka cewa in sun yi noman ku da ku da sauransu, hannunsu ya yi biji-biji, sun dawo gida ba abin da za su yi shine kawai wani ma share hannun ya kai kakkaɓe sai soka hannu na cikin abinci. Su ne za ka masu kira? Sai ni ce mashi, a to ai suna saurare. Wanke hannu da sauransu yana da matuƙa amfani. To kaga inda gwamnati ya kamata ta shigo na tabbatar da ta kafa ƙungiyoyi daban-daban daban suna kurɗawa, yauwa, faɗakarwa suna bi. To in an ka yi haka kowace shekara, sai ka sha mamakin yadda mutane za su ga amfanin tsafta hannu wurin kula da lafiyarsu, banda ma ɓangaren mara lafiya da likitoci.
To Dr. Bashir, da yake lokaci na hararan, kuma akwai wani kira na musamman za ka yi wa al'umma akan wannan rana kuma wannan abin da shi na tsaftace hannuwa?
Wato kiran da zai yi shine, ko addinance an yi maganar tsafta, muhimmancin tsafta addinance abu ne wanda malamai suna emphasizing, suna yawan tunatarwa. To likitance ba hannu ba, muhalli da komi, in ka zamanto mutum ne ma'abucin son tsafta, za ka ga ita ƙwayar cuta tana tsoron tsafta, tana tsoron wurin da a tsatsatsab, ba wurin da za ta zauna. In kana da ciyawoyi da yawa, mu yi maganar malaria ma, kana sarrafa ciyawoyin, kana mai da su ƙasa-ƙasa yadda ba zai sa kwatami, kana za ka ga dai duk inda ka tsaftace hannunka, ka tsaftace muhallinka da jikinka yadda musulunci ma ya ce, za ka ga da cewa ka zauna lahiya daga waɗannan miyagun ƙwayoyin cutar wanda kullum su ne ka aika mutanenmu asibiti ko da yaushe.
Masha Allah. To masu kallon mu, gashi dai Dr. Bashir Ibrahim ya ɗauko da bayanai akan muhimmancin tsaftace hannu da ita hukumar kiwon lafiya ta duniya wato WHO ta hito da shi a wannan rana ta 5 ga watan 5, kuma gashi lokaci ya kawo jiki. Don haka za mu taka burki sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Don haka madadin shi Dr. Bashir Ibrahim Nagongo da kuma ainihin shi mai wannan gidan da kuma ainihin abokin aiki na Nasiru Ahmad Gusau, Yahaya Buhari Bangudu ke cewa assalamu alaikum, sai kuma makon insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani maudu'i na daban insha Allah.
Lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki.